Ta zo yanzu a matsayin mahaukaciya ce ko 'yar shaye-shaye ko ba ta da lafiya. Kuma abin da ba ku sani ba, wallahi mutane sun san ku, wallahi mutane sun gano, wallahi tallahi ba abin da za a yi mutane wanda ba su gane ba. Wa'yansu yanzu suna faɗa suna cewa wa'yannan bara gurbin wa'yanda ake zargi sun je sun fidda yarinyar nan, tunda har yanzu ba wanda ya bayyana a fili wanda sunansa ya bayyana ya fito da yarinyar nan, wanda da sunansa ya bayyana wallahi al'azimu sai ya gane shayi ruwa ne. An ba da dama yanzu kowa ya shiga social media ya rashin mutunci, ƙarshe kuma ya je ya bugu, ya shaye-shaye.
Hizba dai tana soja kuma tana ci gaba da aikin ta jihar Kano. Kuma ga hukuncin da ita wannan baiwar Allah fa aka yi mata, kaji duk wannan baka yaba wa hukumar da kuma ɓangaren shari'a na jihar
billahi allazi aikin da billahi allazi la ilaha illa huwa, aikin da nake yi Hizba ma masa yi. Ni aikin da nake yi na kada a keta dokar Allah, kada a saban Allah, wallahi in Hizba ba sai. A'a, amma ina fa yaba musu, ka san dalili, suna ƙoƙari.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ibrahim Soja, ga kai yau a cikin wani yanayi da zan iya cewa masu kallo ma dai sun gani kamar ranka a ɓace muke tafe da kai.
Wallahi malam na Madina, gaskiya ka faɗa raina ɓace ki, saboda mun haɗu da 'yan iska, mun haɗu da marasa mutunci, kuma ga ku ga Allah nan, kamar yadda Malam Aminu Ibrahim Daurawa yake faɗa, in shi ma da gaske ki, domin ka san Allah shi ya san me a zuciyarka, amma kai in ka furta abu Allah ya san me a zuciyarka.
Akan hanyarka ta zuwa nan wurin ka haɗu da su waɗanda kake cewa marasa kirkin koya.
Kano ta shiga ruɗu. Kano yadda ta ɗauki kambunta, za a iya ba wa jihar Kano cibiyar musulunci wallahi ta duniya, saboda ƙauna da so da ake wa Allah, da ƙauna da so da ake wa annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ka sani wanda ake yin sa a duniya, idan ka ɗauke ƙasar Saudiya, wallahi babu inda ake nuna wa Allah ana tare da Allah, ana tare da annabinsa irin jihar Kano. Amma Allah ya kai mu hannun mutane marasa mutunci. Social media ta ɗauki ɗumi, majalisu sun ɗauki ɗumi, duk akan wannan yarinyar, wannan mara mutuncin wadda bata isan kama sunanta ba. Amma tunda wata gaba ce ta zo, ana cikin wani yanayi a Kano, dole ne ba wanda bai san akan abin da Kano take ciki a yanzu ba. Sannan wai shin ma abin da muke so mu tambaya, a wane doro, a wane stage aka ba da belin wannan yarinyar?
Oi, tun da yanzu ga matakin da ake, an yi hukunci, tun da fara hukuma ta yi nata ta kama, an kai kotu an yi hukunci, gashi abin da kuma kotu ta riga ta yi. Me ka wannan tariyar bayani?
Ai tariyar baya ita ce, ai ita ƴar Kwankwasiya ce. Ai duk wanda ya san wannan yarinyar Murja ƴar Kwankwasiya ce.
Amma an ce fare nan APC ce.
kuma Gwamnatin Kwankwasiya ce take mulki yanzu a Kano. Yadda na ga wasu suna faɗa Murja ƴar gwamna, Murja ƴar Kwankwasiya, ai ba ma sai kun faɗa ba, ai duniya ta san Murja ƴar Kwankwasiya ce. Amma ba za mu yi ƙazafi ba, ba za mu yi ƙage ba, ba za mu yi sharri ba. Mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, ba wani ɗa ko ɗan adam ko wani wanda zai gaya ma ya ce ma yana da hannu, gwamnan Kano yana da hannu wajen sakin wannan yarinyar Murja ko abin da wannan yarinyar Murja take. Duk wanda ya wa gwamna, ya ɗora wa gwamnan Kano ya yi makasafi, wanda kuma ba daidai ba ne a musulunci. Mai girma gwamna baya nan, yana ƙasar Saudiya aikin umara. Wannan kace na ce da kai kawo tsakanin prison, tsakanin kotu, tsakanin ina ne, wannan su ta shafa. Ƙarshe ma sai muka jiyo jami'an hukumar farin kaya DSS wai ita su ne ma suka kai ta kotu. To shikenan, a wani doro, a wani ƙa'ida aka ba da belin wannan yarinyar? Kuma abin da ma mutane ba su sani ba, tashin hankalin ma yanzu shi ne wannan TikTok da ake yi da wannan social media da wannan yarinya ta shiga mara mutunci ta yi.
Zai ba wa waɗansu yaran marasa mutunci dama ko ta ba su ofa na su ma su shiga su aikata duk abin da suke so su faɗa su aikata, su keta addini, su keta musulunci, su keta ita kanta jihar Kano. Ka san dalili?
Wai soja, Me aka yi ba daidai bane ba?
Na Madina bari in gaya ma, ka san abin da yasa aka ba da ofa yanzu?
An yi hukunci ba.
Saboda yarinyar nan ta zo yanzu a matsayin mahaukaciya ce ko 'yar shaye-shaye ko ba ta da lafiya. Kuma abin da ba ku sani ba, wallahi mutane sun san ku, wallahi mutane sun gano, wallahi tallahi ba abin da za a yi mutane wanda ba su gane ba. Wa'yansu yanzu suna faɗa suna cewa wa'yannan bara gurbin wa'yanda ake zargi sun je sun fidda yarinyar nan, tunda har yanzu ba wanda ya bayyana a fili wanda sunansa ya bayyana ya fito da yarinyar nan, wanda da sunansa ya bayyana wallahi al'azimu sai ya gane shayi ruwa ne. An ba da dama yanzu kowa ya shiga social media ya rashin mutunci, ƙarshe kuma ya je ya bugi ya bugu ya shaye-shaye.
Hizba dai tana nan soja, kuma tana ci gaba da aikin ta jihar Kano.
Kaga ba
Kuma ga hukuncin da ita wannan baiwar Allah fa aka yi mata, kaji duk wannan baka yaba wa ita hukumar da kuma ɓangaren shari'a na jihar Kano ba.
billahi lazi aikin da billahi lazi la ilaha illa huwa, aikin da nake yi Hizba ma ba yi. Ni aikin da nake yi na kada a keta dokar Allah, kada a saban Allah, wallahi in Hizba ba sa yi.
To
A'a, amma ina fa yaba musu, ka san dalili? Suna ƙoƙari, musamman shi kansa shi shugaban nata, duk da ba nawa ba ne, ba nawa ba ne, ni Aminu Daurawa kan ba wani ya bata kansa lokaci, ai ba nawa ba ne. Amma me yana ƙoƙari, yana nuna wa duniya, yana tabbatarwa shi akan ka'ida yake kuma akan a kare dokar Allah yake, dole mu yaba masa, amma fa ba nawa ba ne. Amma na Madina, abin da nake gaya maka, an ba da dama kowa ya shiga social media ya rashin mutunci, ya je ya bugu ya shaye-shaye, in an kawo shi kotu sai ya nuna shi mahaukaci ne, sai ya nuna shi ɗan shaye-shaye ne, daga nan sai a ce wai a je a kai mutum wai a duba ƙwaƙwalwarsa. To amma abin da mutane ba su gane ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu mutane sun shiga ɗimuwa a Kano, sun rasa ma yadda aka yi shari'an nan yau. Alhaji, ya za ya kai yarinya da sassafe sanyin safiya a hana a zargi?
Wannan masana shari'a ne ya kamata su zo su wannan fashin baƙi.
To ai kaga ba a ga lauyoyin gwamnatin da suka ba a ga lauyoyin gwamnatin da suka je a wancan lokacin ba, ba a ga lauyoyin wancan ɓangaren ba.
Kai ɗan siyasa ne soja.
A'a, to kowane sauyi da aka samu ba zan shiga hurumin kotu ba.
Ka sani ko wani sauyi aka samu a shari'ancen?
Shi kansa alƙalin da kotunan ina yaba musu domin suna ƙoƙari, amma mutanen Kano sun shiga ɗimuwa. A wani doro ya aka yi shari'ar kuma har aka gano wannan mara kunyar tana da hauka ko tana da ciwon hauka?
Ai ba gano aka yi ba, cewa aka yi aje a duba ta a gani idan akwai rashin lafiya a tattare da ita sai ta dawo kotu ta ɗora daga inda.
To ai na Madina, ai to kaga na Madina, kaga wannan yarinya in ba ta da hankali ko kanta ko mahaukaciya ce ita, kamar yadda take nuna duniya mahaukaciya ce, to ai kamata yayi a kai ta gidan mahaukata, sakatiri. Ai akwai asibitin mahaukata
La'alla idan rashin lafiyar ta kai nan kotu tana na yi.
can ya kama. Ai gaba ɗaya totally wannan yarinyar mahaukaciya ce. Ai ko ba a kai ta wajen likita ba, ko ba a kai ta wajen da za a duba ƙwaƙwalwarta ba, ita mahaukaciya ce. Domin ba mahaukaci wanda ya ɗebe albarka a gaban iyayensa irin wannan yarinyar. Wallahi duk rashin mutuncinka, duk tanzirinka, wallahi ba wanda zai dinga wannan abin da yarinyar na take. Amma ina mata fata Allah ya shirye ta. Amma fa abin da yasa nace Allah ya shirye ta, saboda haka musulunci ya koyar da mu. Amma ni wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan yarinyar ta gama duk wannan iya shegen da wannan rashin mutuncin da take, wallahi sai Allah ya mata mugun kamun da in aka ce ga ta ma ta fito ta wannan abun ba za ta yi ba.
A dai mata fatan rahama.
Wallahi ba zan ba. A'a, ai na riga na game maka, na ce a doro na abin da musulunci ya karantar da mu, Allah Ubangiji ya shirye ta, domin in ka tsine mata za ta ƙara lalacewa. Amma fa ni ina gaya ma a doro na, ni a nawa ganin, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan yarinya ta ɗibi albarka daga gaban iyayenta, kuma a cikin fushin Allah take, a cikin fushin Ubangiji take. Amma na Madina, abin da nake so mutane su gane shine mutane sun kasa gane gaskiyar al'amura. Shin ya aka yi ko ta aka tura takarda ce ta fito kamar yadda alƙali ya tura ta gidan kaso? Kotu ce ta nuna a fito da ita kamar yadda mai magana da yawun gidan yari ya faɗa? Shi kuma kakaki mai magana da yawun kotuna shi ma ga abin da ya faɗa. Amma fa duka mutane fa sun yi harkar nan hukunci. Malam na Madina, sai da fa ne saboda ɓacin rai da tashin hankalin harkar nan, sai da fa ne waya da sarkin musulmi. Sarkin musulmi ransa ya riga ya gama ɓaci a harkar nan.
Ai sarkin musulmi ba ɗan siyasa
Ai aka ji, ai ba ɗan siyasa bane. Ai shi sarkin musulmi, in aka ce ma sarkin musulmi ko, wallahi mutumin da yake faɗa, in ya faɗa za mu ce yau, in ya ce a yi gobe zai ce a bari za a yi. Ran saɓace ki bai ji daɗi ba. Kuma a madadin duk wata majalisi da wata majalisar musulunci ta Najeriya ta jihar Kano, tana kira da kakkausan murya, mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, mutumin kirki ne kai, dan mutunci ne kai, dan gidan daraja ne kai. Kuma mai girma gwamna ba zai ɗaura gindin wannan yarinyar ce wannan rashin mutuncin ba. Wallahi na yi imani da girma, ba abin da ya haɗa ni da gwamnatin Abba ko da Abba a siyasanci, amma na rantse da girman Allah, duk wanda yake da hannu wajen kwangwabakon baya wajen wannan yarinyar da aka tayar da ɗumi a jihar Kano, na rantse da Allah gwamnan Kano ba zai bar wannan abun ba.
Wai
Ka rubuta ka ajiye, wallahi ba zai bari ba.
Matakan da aka har aka zo yau gashi an yi hukuncin nan, duk wannan duk
Yau da aka je aka yi hukunci, A Kaga yau wallahi hukuncin da wallahi har yanzu mutane wannan hukuncin da aka yi wallahi bai shiga zuciyarsa 100% ba.
Kar a ce adawa ce kawai ta yi zafi.
Ka san dalili? Ya za a yi yarinya a ce wai an kai ta kotu, wai kawai ana kai ta kotu kuma wai a ce wai a tafi gida, wai asibiti, wai a je a duba kwalwata?
Wata 3 kawai fa aka ce ayi adawa a cikin shari'a.
Tsaya ka ji. Tsaya ka ji. Shin idan yarinyar nan mahaukaciya ce, ta gaji hauka a gidansu, domin ba mamaki gaza ta yi hauka, don da ganin ta kai ka san gadar ta yi wannan haukan. Amma na Madina, Anas Abba Dala, wannan Anas Abba Dala, ka gan shi? Ka ga wannan Anas Abba Dala? Ko ka sa gilas a fuskar ka, ko ka je kai wa fuskar ka dayin, ko ka sa ka ɗauko hula babba mai kyau ka sa, ko ka canja wata hula ka dinga gyara gilas kana wani me, wallahi duk mutane sun riga sun gano ka Anas. Bari in gaya ma, wallahi Anas mutane To ai shi ma dan TikTok ne.
Me haɗin Anas da wannan magana da kake?
Ai Anas dan TikTok ne. Anas Abba Dala ai dan TikTok ne. Kakka da aka garaga. Kuma maganar ka zo Anas Abba Dala a matsayinka na mataimaki na mai girma zababben gwamnan jihar Kano, ka zo ka dinga halo koko kana rantse-rantse kana cewa babu abin da ya haɗa alaƙar wannan yarinyar da gwamnatinku. Ai na faɗa, na ce mai girma gwamna ba da hannu a zahira. Ai ba wanda ya isa ya gwamna shari ya ce wai mai girma Abba Kabir Yusuf wai shi ya ɗaure yarinyar nan gindi ko yana da hannu wajen fito da ita. Duk wanda ya faɗi wannan yawa gwamna ƙage, kuma ina goyon bayan kowaye ya zo yawa gwamna ƙage a kama shi. Amma kaga wannan Anas Abba Dalan, Anas Abba Dala ɗan TikTok, wallahi ɗan TikTok ne. Dalili, ka zo kana ƙoƙarin wanke yarinya, kana ƙoƙarin nisanta gwamnatinku da ita, bayan kuma ta shaida kuma duniya ta san yarinyar nan ƴar kwankwasiyar ce.
Shi fa goyon baya yayi shari'a ta yi aikinta akan duk wanda ya saba da dokar jihar Kano ko kuma wani abin da bai kamata ba.
Da Allah, ai shi ma ya san Anas Alhaji, ai ni bai girman ba. Ai in yi zance na san me yake nufi wannan Anas ɗin. Alhaji, bari mu gaya maka duk abin da wani wai zai zo, wani Anas ya zo ya dinga kare yarinyar nan ko yana ƙoƙarin ya zo ya ce zai nisanta gwamnati. A'a, mutane zargi suke yi akwai jami'an gwamnatin jihar Kano waɗanda suke da hannu a cikin kes ɗin wannan yarinya, kuma Allah zai tona musu asiri. Kuma ai ba a je ko ina ba, ga tanka nan ya fara rubutu a social media yana cewa a gwamnatin Abba akwai an samu baraka. Ai baraka ma tukunna tanka, ai baraka akwai ta.
Ba za ku je a ɗinke da ku ba?
Babu abin da za a ɗinke da mu. Can tasu daban, tamu daban. Yanzu ba gashi an zo ba, wannan mutum, wannan kwankwasan nan, kaga wannan kwankwasa ha kawai ya je ya zauna a dakali, ya je ya zauna a gidan Samila Road. Kwankwasa kai ba gwamna ba, Kwankwasa kai ba deputy gwamna ba, Kwankwasa kai ba kowa ba, yadda kake haka nake. Amma wannan Kwankwasa wai ya tafi Miller Road, wai ya je dinga list yana rubuta wani.
Amma uba ne fa a jihar Kano.
Local government.
Uba ne a riƙa Tausasa kalamai.
Uban yan kwankwasiya ne. Uban yan kwankwasiya ne, ni ubana ne, ni ubana Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ni shi da ubana. Haka kawai mutumin nan ya tafi, aka tafi duk gudunmawa da jajircewar su Abdulrahman Kawu Sumaila, jajircewa irin ta Alima Ɗakin Gini. Alima Ɗakin Gini duk duniya ta tabbatar ta yadda su ne alak malak usul yan kwankwasiya. Right Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, akwai wani ɗa da ya isa nuna wa Alima Ɗaki hannu?
Karfa ka hura musu wata wuta?
Ko akwai wani ɗa Akwai wani ɗa da ya isa nuna Alima Ɗaki ya ce ba ɗan kwankwasiya bane ko bai kwankwasiya aiki ba?
Zaman lafiya suke.
Ai su ne 'yan takiban kwankwasiya su Aliyu Sani Madakin Gini.
Akwai wani ɗa da ya isa? Duk wanda ya sake ya ce wa Ali Madaki kule, wallahi sai mun ce macas. Kowaye ba mu ba ta ga siyasa hauka muke yi ba. Kaga Kawu Sumaila an ci mutuncinsa, an ci mutuncin magoya bayan Kawu, an ci mutuncin magoya bayan Ali Madakin Gini.
Wai a Kwankwasiyar ko kuma a ina?
A Kwankwasiya, gwamnan ɓoye wannan na Miller Road ɗin. An ci mutuncin Right Honorable Kabiru Alhassan Rumnawa.
Amma ko
Alasan Nawa.
Salon kira ga 'yan jami'ar NPP su dawo APC naku kenan ku zo ku riƙa
Ina ai kowa ya zauna a matsayinsa na Madina. Mu mun san namu, mun san mutanen kirki, mun san waɗanda muke mu'amala ta mutuntaka da su. Haka aka zo a fage aka kalli MB Shehu, MB Shehu dan mutunci, dan usuli, dan daraja, duk girman gidan su Shehu Right Honorable MB Shehu ɗan majalisar fage, shi ma haka aka wofantar da yaran MB Shehu, aka wofantar da buƙatar MB Shehu, aka wofantar da duk wasu yara da suke ƙarƙashin MB Shehu, aka wulaƙanta su. Duk da wannan Abdulmumin Jibrin Kofa ɗin nan, wannan mutumin Abdulmumin Jibrin Kofa, ba abin da ya haɗa da kai, ba nawo ba ne kai. Haka shi ma aka yi rashin adalci. Amma duka muna kira da wa'annan mutane ku yi haƙuri. Mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, duk darajar mutanensa, da Allah Kwankwaso ka yi haƙuri ka bar gwamna shi ma ya ƙyanƙyashi yaransa wanda suke ƙarƙashinsa. Inda muna ɗan adam yana shiga zuciyar gwamna fa, gwamna Faransa ba ce ki. Wallahi gwamna yana jin haushin Abba Kabir Yusuf baya jin daɗin abin da Kwankwaso yake yi.
kafar ka kafar.
Shine gaskiyar zance, ba wanda zai iya fitowa ya faɗa. Akwai wanda muke tsoro mu? Ni akwai wanda zai kalla a Kwankwasiya ya gaya mun Kwankwasiya?
Shi Gwamna Abba ne faɗa maka?
A'a, zargi nake yi. Ai na faɗa zargi. In ma akwai masu rikodin ko akwai wanda yake so ya kama ni da implication, na faɗa na ce zargi nake. Ko a kotu zargi ba a kama ka da shi. Zargi nake, mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf bai ji daɗin abin da Kwankwaso ya yi ba, kuma baya jin daɗi.
Wai ina ruwanku da wannan tsari nasa?
Ya ina ruwana?
Je a haɗe a yi tafiya.
Ya ina ruwana?
Wani ɓangare na da matsala, wani ɓangare sai Kuma ka Kana ta waɗannan
da ya haɗa ni da Kwankwasiya. ba na yi. Ba zan yi ba, bana Kwankwasiya, ba zan ba, amma na rantse da girman Allah, da abin da aka yi Abba Kabir Yusuf sai na shigo na kare shi. Ba kyauta mar ba. Abin da ake wa wa'anda suke ɓangaren Abba Kabir Yusuf, yana da mutane wanda suka taso tun suna yara, yana da abokan arziki da suka yi makaranta, yana da abokan arziki wanda suka yi karatu, yana da abokan arziki yan uwa na jiki, yan unguwa wanda yake so shi ma ya ɗauko ya nannaɗa.
To duk yanzu wa ya raba shi da su? Ai suna tare ana ci gaba da
Ai Kwankwaso kaga wannan Kwankwason wallahi bai kyauta mutane ba. Ai ba za su iya fitowa su gaya mu ba ne. Amma Kwankwaso, ka tafi Miller Road, ka je ka dinga wane ne a Fage, wane ne a Dala, wane ne a Gwale, wane ne a Nasarawa, wane ne a Ɗanbatta.
Baka san sanda suka kulla ƙofa suka yi Aka ji
Wani irin kulle ƙofa? Artabu da aka yi da faffasa hanci da naushi da aka dinga kaiwa, aka dinga artabu. A Kwankwaso baka kyauta ba. Ita ce zahirin gaskiya, ba wanda zai iya fitowa. Ka san ita Kwankwasiya, ka san matsalar ta. Wato akwai wani ruwa da ake zuwa a sha. Wannan ruwa na sha, na roƙi Allah subhanahu wata'ala, wannan ruwa Allah ya yaye shi, wanke min shi daga cikin jikina. Shi yasa kaga ba abin da ya haɗa da Kwankwasiya, ba na ba ta ban sha'awa, ba zan sha'awarta ba. Amma duk wani wanda yake irin waɗannan yaran na zamani, yan Kwankwasiyar zamani, ni su kallan su ce mun ba ɗan Kwankwasiya ba ne ko ban santa ba, ƙarya kuke. Wani ka gan shi ya ce wai ka sha biyu da safe, biyu da yamma, biyu da daddare. A ina? Ai biyu da safe, biyu da daddare, ai tana Kwankwasiya. Ai anan na koya, malam na Madina. Amma abin da aka yi a jihar Kano, aka zubar da kima da daraja ta usul ɗin sunan jihar Kano, ba a kyauta ba. Anas Abba Dala ɗan TikTok, abin da kai baka kyauta ba.
Da me za mu karkare wannan?
Da abin da zan karkare, na farko sarkin musulmi bai ji daɗi ba. Sarkin ƙasar Saudiya shi ma mun yi waya da shi, bai ji daɗi ba. Hawaye ma ya dinga yi, sai da wannan Laraba suka dinga ba shi haƙuri saboda irin aika da rashin mutuncin da aka zo aka tattafka mana a Kano. Wallahi duk ba su ji daɗi ba. Sarkin Saudiya mun yi magana, ya nuna mun ɓacin ransa, ya ce bai ji daɗi ba. Soja an yi wannan abu da aka yi a Kano, yaushe za ka shigo Saudiyan ne? Na ce ai kin ai ina hanya zan shigo. To kaga aka zo aka yi wannan aika aika, za mu ɗauki rahoto da duk rashin mutuncin da aka yi a Kano, wallahi sai na kai wa sarkin musulmi.
Sai kuma na kai wa sarkin Maka, domin sarkin Maka na wani ba wanda ya sai hana ya rawan da shi. Allah ne yayi. Alaji yan Kwankwasiya kuma akwai bama-bamai na siyasa wanda ba za ku iya fitowa ku ga Rabi'u Musa Kwankwaso ba, amma Kwankwaso ya riƙe maƙogwaron 'yan Kwankwasiya kuma ya riƙe maƙogwaron gwamnati. Domin gwamna Abba Kabir Yusuf, idan da ana duba zuciyar ɗan adam, wallahi al'azima abin da Kwankwaso yake baya jin daɗi, shine gaskiyar zance.